Zai zama to yanzu Kwankwaso wataƙila in wa'annan gaskiya ne zai fi sanya ga duk yaran da ya tura ne makaranta suka dawo su suke tafi da harkokinsa. To su ma wataƙila wani abu sai ya shafe su ake cewa ita Kwankwasiyya tenuwa ce. In ka shekara 2, 3, 4, 5 sai a ture ka gefe a ɗauko wani a yi da shi. So wannan abubuwa ne na gwamnati wanda canje-canje ko da gwamna ne haka shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa shi ma ai yayi.
A kwanakin baya an samu tunja-tunja a batun gwamnatin jihar Kano, inda aka yi samu wata ƙungiya da ake zargin cewar sakataren gwamnatin Kano na wannan lokaci Baffa Bichi shi ne ya kafa, cewar Abba tsaya daga baka. Daga baya zuwa ya karyata cewar shi ba yi da alaka da wannan ƙungiyar, kuma shi ma gwamna ya ce bai da alaka da waɗanda suke cewa ya tsaya da kafarsa, yana tare da jagoransa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan wannan kuma sai aka ga wasu 'yan majalisu sun fara yagewa, ciki ko har da na Dala wanda ake ganin sha dawo ne a tsarin Kwankwasiyar, da kuma waɗanda daga baya suka shigo Kwankwasiyar irin su Kabiru Alhassan Rurum, irin su wato Sanata Kawu Sumaila, suna ta batutuwa da irin wannan. Amma kwatsam sai gashi kuma an zo an yi girgiza, waɗanda ake ganin ko ake zargin suna da alaƙa da wancan ƙungiya sun taɓa ƙasa. Shin a matsayinka na ɗan siyasa kana ganin hakan yana da alaƙa da cewa Abban zai tsaya da ƙafarsa, ko a'a kamar yadda gwamna ya ce kowa ya kawo rahoton aikin da ya yi, idan bai yi abin da ya kamata ba zai taɓa ƙasa? Me kake ganin ya jawo wannan girgiza da aka yi?
A girgiza ta harka ce ta aiki. Ka rantsar da wanda ka rantsar ba kamar shekara 4 ba ne shi gwamna da zai yi. Koyaushe ya iya cire su, kuma ya dogara da wanda yake gani zai iya aiki da shi da wanda kuma yake gani ba zai iya aiki da shi ba. In ka ɗauki mutum biyu kiraye-kiraye kamar Sagagi da shi sakataren gwamnati, zarge-zarge na kayan abinci misali da ya yi yawa a kansu, ka gane, da kuma koke-koke da 'yan jam'iyya suke na ba su da yadda suke shiga cikin gwamnati saboda gama gidan gwamnati ba su da dama da chief of staff, saboda haka suna samun matsala. To duk irin wannan wataƙila shi kuma Baffa da ba da lafiya, kamar yadda wasu ke faɗa da yanzu gwamnatin ta ce rashin lafiya ba ce za ta cire shi. Zai iya sa su a cire su. To sannan kuma da wasu dalilai wanda su suka sani. Amma ga yana aka ga akwai wanda ake ganin ma in ba ta shafe su ba kamar Doguwa. Sai dai a ƙasa akwai wani abu da yake yi. Jiya ma da yaɗa labarai ba a yi da shi. Ga yadda muke samun labari an yi fi da shi Bature Dawakin Tofa, wanda kuma kamata ya ce ƙasa da shi yake. Musamman za a abin da duk abin da za a yi shafi cikin Gamma House shi ne, amma abin da ya shafi kuma wajenta, kaga shi kwamishinan yaɗa labarai shi yake da ruwa da tsaki. Wanda za a ga ba yi ake da shi ba. Sannan idan ka duba wataƙila kamar abin da ya faru jiya na wasu wanda aka tura za a ba su kwamishinoni, na ji mutum biyar ne ko shida?
Mutum bakwai.
Yawwa, to kaga Sagagi ya fito a cikinsu. Dama kuma shi ba korarsa ake a gwamnatin ba. Sai aka kai shi hukumar shura a matsayin gwani Wada Sagagi. Gwani Wada Sagagi ya tafi a can. To kaga dai an dawo da shi gwamnatin a shura, to yanzu fa sai aka kuma matso da shi kusa. Yanzu baka san wani portfolio ko kuma wace kujerar kwamishina za a ba shi ba, wacce zai riƙe ta. A matsayinsa wanda yake da ilimin addini da kuma siyasa da yake. Sannan kuma wataƙila kamar yadda na ga ina jin ɗan uwa ne da yake cewa ana so su da suka fi Kwankwasiyya suka tara kuɗi aka ba yara 'yan sukola suka je suka yi karatu. Yanzu kuma ana so a maye gurbinsu da 'yan sukola. Kusan na yi hasashen cewa ni da ban san wannan daktocin ban sani ba, 'yan sukola ne ko ba 'yan sukola ba. Amma idan 'yan sukola ne, to kaga maganar ɗan waran tana so ta fara fitowa na cewa za a maye gurbinsu da 'yan sukola. Ka fahimce ni?
Waɗanda Kwankwaso ya tura karatu.
Karatu suka je suka yi, suka dawo. Zai zama to yanzu Kwankwaso wataƙila in wa'annan gaskiya ne zai fi sanya ga duk yaran da ya tura ne makaranta suka dawo su suke tafi da harkokinsa. To su ma wataƙila wani abu sai ya shafe su ake cewa ita Kwankwasiyya tenuwa ce.
Ka shekara 2, 3, 4, 5, sai a ture ka gefe a ɗauko wani a yi da shi. So wannan da abubuwa ne na gwamnati wanda canje-canje ko da gwamna ne haka shugaban ƙasa shi ma ai yayi.
Shi gwamna Abba ya ce zai yi majalisar magabata ta Kano. Kuma ɓangaren Shekarau suna da wannan irin kwamiti na shura, shi ma gashi ya yi shura da shura ɗin tasa. Kana ganin hakan kenan zai sa wancan batu na farko da yi a haɗa kan kuma a samar da majalisar magabatan Kano ɗin kenan?
A'a, shura ta Shekarau daban-daban. Ka duba wannan ta Shekarau, ai wanda ma baya da ilimi kowane iri ma akwai a cikin shurarsa. Amma ita wannan ka duba ta fi damuwa da wanda suke masana masu ilimin addinin musulunci. Ko da akwai wanda suke shuhura a cikin a wani ɓangare nasu, to za a ga kuma sun damu da harkokin musulunci kuma suna neman karatu, kamar Dr. Barau, Professor Barau, medical director, medical doctor ne, kuma ya daɗe yana bibiya kan harkar addini wajen shekara 40 ko 50. Sannan ita wannan gwamnati ta kafa ta, waccan kuma gwamnati wacce ta kafa ta, waccan wani mutum ɗaya take ba shawara, wannan kuma gwamnati take ba shawara. Ka gane? Kuma ta sha bamban da wacce shi Abban ya ce zai kafa da farko, wacce ya yi alƙawari. Kuma har yanzu ya gaya mutane ba me yasa wancan ɗin bai faru ba, ko mutanen da ya ce zai zuba a wancan a wannan ba a gansu ba. Kamar in an to in shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko sakataren gwamnatin tarayya ko permanent secretary ko wanda ya rasa a federal government ko ambassador, ko kuma a jiha wanda ya gwamna ko mataimakin gwamna ko wanda ya speaker ko mataimakinsa ko chief judge na Kano, ko wanda yake kai ko wanda ya sauka, ko kadi da ya sauka ko wanda yake kai, ko wanda suka yi Court of Appeal. To duk irin wa'annan ba a gansu ba a ciki, ko wanda yake head of service ko wanda ya sauka, duk ya alƙawarin zai zuba su da manyan 'yan kasuwa da sauransu, sai bai zuba su ba, sai ya kafa wannan kuma wacce ja bamban da wacce yake faɗa. Ina fatan ka fahimce ni. Kuma ga alama duk kusan aiki ɗaya ne, tunda ca yi a su wa'annan su ma socio economic shawarwari za su dinga bashi. Ka fahimce ni? Wannan ka ɗauki waccan is more richer, waccan ta fi cika fiye da wannan. In ka ɗauki wannan, wani ɓangare ta ɗauka. Ka gane? Ko da akwai wani abu da yake damun mutanen Kano ake so a yi amfani da wannan shura ɗin, to za a ga tana da matsala.
Da ta siyasa a gwamnati ce.
A gwamnati, a shawarar da su ba, sai dai su ma su tafi yawon wasu ba su shawara, na kuma a shura ba haka ake so ba. Shura ana so kowa ka sa shi. Abin da ake nufi shura waje ne na intellect, na masu ilimi. Ilimi ba a tantance ma shi ba.
Kowane ɓangare.
Ilimi ko na maganin kunama ne aka ce duk duniyar Kano ba wanda ya san maganin kunama sai shi, to sa shi a ciki.
Duk inda aka shahara, wanda ya shahara a wannan ɓangaren akwai buƙatar sa a cikin shi.
Haka ita ce shura, intellect. Ka je ka duba su ya kamata a zuba a shura, za a ce ma intellect, wanda suke da mutunci, suke da kima, suke da tsantsani, suke da riƙon addini, wanda ba a sharare ba, masu gaskiya, masu ilimi, wanda ba su da tsoro, za su gaya kowaye maganar da ta dace.
Gaskiya.
Ina fatan ka fahimce ni. Wannan suna cikin siffofin wanda ya kamata a zuba a shura.
To a sai misali, idan aka ɗebo irin waɗannan mutanen, ba ka ganin cewar su suna da aƙidarsu da iliminsu, ba za su yi abin da gwamnati ba ta so ba, tunda gwamnati ce ta kafa su? Haka ake buƙata a samu shawarwari kenan da abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba shine abin da za su iya kawo, ko ba abin da gwamnati ta ɗora su a kai shi za su yi mata aiki.
Akwai wani malami a Kano, duk wanda suke cikin shura kaf ɗinsu malamansa ne, dukkansu Shi yake ce min duk mutumin da yake da buƙata a wajenka, in ya baka shawara duba ta, gurguwar shawara ta fi yawa. Ai wa'ancan za a ga mayawaitan su ba su da buƙata a gaban gwamnan Kano, kowa yake. A baka cewa Justice Kaloma yana da buƙata a wajen gwamnan Kano, kowaye ba. Ka fahimce ni? Kamar ka duba yanzu a wannan aka ce Shehu Galadanci, Professor Shehu Galadanci. Professor Shehu Galadanci a 1983 ya gama aikin VC na Jami'ar Sokoto. Sai Gagari, sirikin Shagari ne, sai Shagari ya bayi security advisor nasa. A 1983 shine security advisor na shugaban ƙasa, kamar ba da yake na wannan na Tinubu. Kuma addini ya karanta, kamar Sani Zaharaddin. Yana cikin professor da kusan mutumin da yake arewa ko dai da Fulanci yake magana ko Barbarci ko Hausa ko wani yare, musulmi ko ba musulmi ba, mai record ɗinsa a jami'a.
Duk jami'ar Arewa.
Ya yi supervising ɗin PhD ya kai guda mutum 23. Duk in ka zaga jami'ar Najeriya sun duba mutum uku, huɗu, biyar ne, wanda ya goma shi ne za a dinga jinjina wasu, shi nasa ya kai 23 wanda suka zama doctors. Ka fahimci abin da ke faɗa?
Na.
To amma duk da haka yadda aka zuba ta, ka ce socio economic. Idan aka zo wajen tattali na arzikin ƙasa, sai dai su tafi wani wajen siyo aro, wanda kuma kana da su a Kano, kuma su Professor Shamsuddin Usman. Lokacin Rimi shi ne advisor, ya yi advisor na Rimi na budget, kuma abokinsa ne, tare suka zauna a London.
Ga shi ya yi minista.
Ya riƙe CBN, ya mataimakin gwamnan banki na ƙasa, na ɗan majalisar tarayya, shi ne mataimakin gwamnan bankin ƙasa. Ya kuma na finance. Ka fahimce ni? Kuma da Kuma da yawansu akwai su.
Sai da ya fara yin minista na.
So wanda bai kamata a ce an tsallake wasunsu ba. Sannan kana da abin da zai iya shafar shari'a, wanda ya kamata su ba da hankalinsu a nan. Sai aka ce in ka duba ba wani wanda yake kadi wanda ya bar aiki, kadi ko kuma wanda ya kai higher court judge a Kano, babu shi a ciki. Kuma mayawaitan abin da za su dinga magana a kai na shafar shari'a. Ina fatan ka fahimce ni. Ka tafi wajen security, duk abin da ya shafi security ban ga wanda zai ba da shawara a cikinsu ba. Ina ko buƙata a samu wanda yake DPO, ya yi DPO amma ya kai a san kwamishinan 'yan sanda ko deputy kwamishinan 'yan sanda ko kuma kwamishinan 'yan sanda, kuma akwai su wanda wannan shi zai irin wannan rigimar da muke da ita yanzu da cikin birni ta ɗau wuta. In ka tafi ɓangaren Dala da ɓangaren Municipal Ƙofar Mata, cikin bala'i ake na kashe-kashe yara da suke. To in ka samu wanda ya san rigingimu irin wa'annan a matsayinsa na DPO ya kai kwamishinan 'yan sanda, zai iya ba wannan in yana ciki maganar security ta taso za a dogara da shi. Wanda aikin DSS shi ma babba, wanda kuma ya zauna a ƙananan hukumomi, ya san me yake faruwa a ƙananan hukumomi na harkar tsaro, babu su a ciki. Akwai buƙatar a sa wani wanda ya san diflomasiyya, wanda zai shawarci gwamnati a kan dangantakarta da ƙasashen Larabawa, yadda za mu je mu nemi su taimaka mana. Ga legal nan suna yi, da yake Larabawa suna da ilimi, sun zauna can sun karatu, kuma suna zuwa ƙasar suna taimaka musu. To mu ma za mu fito da wannan tsarin da harkar ilimi da harkar kasuwanci da sauransu. Akwai ambassadocin da sun zauna a wannan ƙasashen na Larabawa. Ni na san da yawa, na san yaran da suke ma aiki a gwamnati yanzu sun zauna a Riyadh wajen shekara 5 ko 6 a trade desk na Najeriya Embassy.
Kuma duk wanda suke ƙusoshin ciniki ne a Saudiya sun san su kuma suna mu'amala da su.
Kenan dai akwai gyara a bishi.
Akwai shawarwari, ba gyara ba, shawarwari. Wakan mutane suke cewa mutum 46, shura an ta kai mutum 100 ma, ai in talak aka ce ma mutum ɗaya ta yana magana zuru za su yi masa. Yanzu misali, akwai mutumin da ya yi rubuce-rubuce akan delinquency, wannan 'yan dabar, wannan 'yan wa yara da suke yi seriously a sociology department na Bayero. Yanzu kuma yana wannan makarantar 'yan sanda, Polo Academy, Salisu Shehu Kazaure. Ka fahimce? To irinsu ya kamata ka zuwa. Wani zai ce to ai ba ɗan Kano ba ne. Mutum nawa ne ba ɗan Kano ba a shura? Wanda suke 'yan Bauchi ne, wasu ma iyayensu 'yan Nijar ne, zaman Kano ya kama su. Ba kakanninsu ba, iyayensu. Zaman Kano ya kama su. Wasu 'yan lafiya ne ta Nasarawa, zaman Kano ya kama su. Ka fahimce ni? Shi kuma musulunci faɗaɗɗe ne. In aka ce musulunci, daula ake nufi. Za ka iya ɗauko mutumin Tunisia, Algeria ne, ya zo rubuta wa sarkin Kano Muhammadu Rumfa kundin tafi da mulkin Kano. Ya masa tara ta Kano.
Tara ta Kano.
Eh, uku suna sama da sarki, uku suna tare da sarki kansu ɗaya, uku suna ƙasan sarki. Shine majalisar da ya masa. Har sarki su 10 ke. Mutumin Tunisia ne, Algeria.
Ɗauko shi aka yi ya zo.
Zuwa ne ya kamo shi.
To.
Ya zo, ba wanda ya kira shi. Zuwa ya yi ƙasa yi wa Madina, aka ce wani malamin sai ce to in ka duba ta, ya ba shi ce duk ƙasar da ta zo daidai da wannan, wannan wajen zaman ka. Ko dutsen Badar ka je, in ka zo ka yabo ƙasar, za ka tana kama da ta da daji.
Kuma ya zo neman ƙasa.
Eh, ga jikokinsa ne. Ka je zauren.
Zauren Tudu.
Nan cikin sharifai.
Tarka shi.
Bagili, ka ji ana bagili.
Ce magili.
To shi kenan. Saboda haka akwai a enriching ɗinta da masana akan security, kan tsaro. Akwai manja janar da aka sa. Shi soja abin da ya damu da shi defense. Su kuma 'yan sanda da DSS security. Shi ne wani zuwan mutane da ba sa gane. Akwai mutane da yawa da ba a sa su ba, ko kuma ɓangaroka na al'umma da yawa da ba a saka su a ciki, duk da an sa a dahamu a harkar kasuwanci, amma an sa a dakawa wanda gaskiya ne da aka ɗauko a singa. Wa'annan duk za su wakilci kasuwanci. Kasuwanci.
Kasuwanci ma gaba ɗaya.
Ba dala ba, ba ƙaramar hukuma aka ɗauka ba.
To haka ne, tunda Kano ake magana.
Eh, za su wakilci kasuwanci, za su ba su shawarar abin da ba za su iya samu ba a wajen kowaye ba, profesa ko mai kai su adaka sun fi ka sanin.
Kasuwanci ta haifi tsatsan su gaba
yau a cikin ta suka rayu. Saboda haka, amma akwai wuraren da ya kamata a wani tsohon ambassador a samu, musamman wanda ya yi harkar kasuwanci a aikinsa, a samu tsohon ma'aikatan tsaro na ciki da na waje, DSS da police, in akwai immigration ma a sa. Akwai wanda yake nazarin su a jami'a akan wannan ta'addanci da yara suke yi da yadda za a yi maganinsa, ba ka zo ka kama su ka ɗaure su, a nemo sana'a. Duk sun yi bincike akan irin wannan. To ba wai ba lokaci ne, amma sai ka lissafa kamar sama da ɓangarurruka sama da 10 wanda ya kamar misali yanzu a samu wanda ya taɓa permanent secretary a gwamnatin tarayya, ko wani babban darakta, ko wanda ya permanent secretary a Kano ko head of service. In an zo wasu abubuwan na gwamnati yadda za ta kasance, yadda za su ba da shawara, shikenan. Yadda wani ƙwarance a kan rabon tattalin arzikin ƙasa ko kan haraji, yana da kyau ka saka su. Sauran ka je ka duba shura, na yi rubutu kan wani comparative analysis akan yadda ake yin doka a Iran da yadda ake yin doka a Saudiya. Suna da kamanceceniya, duk baki ɗaya suna magana addini ne, amma suna da ɓangare uku kuma. Gaban Saudiya, ɓangaren farko shine sarkin.
Abin da ya yi kawai shi ke dai ka haƙura. Akwai crown prince, shi kuma shi yake tafi da gwamnati. Wani lokacin Shanukan fas kafin Babangida ya tafi da ake kiransa head of government. Wani lokacin Tafawa Balewa da ake cewa prime minister ne shi, ake cewa gwamna janar Yakubu Zik. To shi kuma gwamna janar shi yake tafi da ministoci. To shi crown prince dan Salman da yake tafi da majalisar ministoci. Sannan akwai majalisar shura ɗinsu. Ita majalisar shura ɗinsu, duk abubuwan da suka shafi directly addini idan za a yi, to ana kamo su sa albarka. Har zaɓen sarki yau in ya mutu, in 'yan gidan sarautar, in Salman ya rasu, 'yan gidan sarautar Saud suka ce wane muke so, to sai an kawo wa wannan majalisar shura ɗin ta tantance shi a addinance ya dace. Haka Iran masu ma suke. Wannan shugaban addini shine ƙoƙoli, sannan suna da majalisa wanda speaker yake ciki. Sannan akwai da wata majalisa su ko 25 ne, wanda Rafsanjani ma taɓa riƙe ta. Ita kuma wannan ita ce ƙarshe da za ta duba komai. In ta duba kuma ta miƙa wa shugaban addini, shi kuma ya buga alƙalamin ƙarshe. So kaga shura ba za ka tsuke ta a wani waje ba sai ka faɗaɗa ta, saboda ba abin da addini bai taɓa ba.